Muna tare da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta tarayyar Najeriya, wato Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Malam Zahraddin, barka da lokaci.
To, ga kotun kolin Najeriya ta yanke hukunci na ƙarshe akan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Zamfara, kamar ku menene martanin ku?
Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar da ka sani, dukkan mu musulmi ne, kuma mun yi amanna, mun yi imani da cewa wannan hukunci da kotu ta yi shine alheri gare mu, ga al'ummar jihar Zamfara, ga kuma shi gwamna Dauda. Saboda haka abu ne wanda mu mun karɓi wannan hukunci da hannu biyu, da kuma yadda Allah yana tabbatar ma da shi gwamna Dauda cewa yanzu siyasa ta wuce, ya kamata mu zo mu haɗa kanmu domin mu tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kuma yana mashi fata alheri da kuma yi mashi fata Allah sa a wannan lokaci nashi a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara, domin ita ce babba da ke addaba al'ummar jihar Zamfara. Kuma a matsayina na minista ma'aikatar tsaro, duk wata gudunmuwa da ya kamata in ba da zan ba da domin ganin cewa jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya an samu tabbataccen tsaro. Don haka muna mashi fata alheri, kuma yana ƙara kira gare shi da cewa ya rungumi duk wani ɗan jihar Zamfara a matsayin ɗan uwan shi, aminin shi da kuma masoyin shi. Kada ya bari ana ba shi shawarwari waɗanda ba su ba ne, domin idan jihar Zamfara ta zauna lafiya zai fi jin daɗin tafiyar da mulkin shi a wannan jiha ta Zamfara mai albarka. Don haka ina mashi fata alheri da gwamnatin shi, kuma ina ƙara tabbatar mashi da cewa a shirye muke a koyaushe yake da buƙata da ganin cewa mun haɗa kai domin kawo ƙarshen matsalolin jihar Zamfara. To insha Allahu a koyaushe ko mu buɗe take domin mu yi aiki tare mu taimaki al'ummar jihar Zamfara. Dama kamar yadda kowa sani, mulki na Allah ne, kuma shi ke ba da shi a lokacin da ya so. Sannan kuma kowane ɗan adam da abin da Allah ya hore zai yi masa. Saboda haka na gamsu da wannan hukunci, kuma na gamsu da cewa in Allah da jihar Zamfara wannan shine alheri gare ta. Illa da mu shugabanni, ina kira da cewa kamata mu haɗa kanmu gabaki ɗayan mu mu taimaki al'ummar jihar Zamfara. Ba mu da waɗanda na wuce muna al'ummar mu ta jihar Zamfara, domin su ke fama da matsaloli nan da can. Don haka dole ne a matsayin mu na shugabanni mu tashi tsaye mu taimake su, mu kare rayukansu da dukiyoyinsu domin cewa su samu zaman lafiya. Kuma shi gamna ya san da cewa wannan nauyi ne da Allah ya ɗora masa, ya kamata ya rungumi kowa da cewa ɗan jihar Zamfara nashi ne, babu wani bambanci a matsayin shi da Allah ba shugabancin wannan jiha ta Zamfara. Saboda haka muna masa fatan alheri da kuma fatan Allah ya kaddari wannan shine zai kawo ƙarshen matsala ta jihar Zamfara.
Idan muka kalli shi wannan hukuncin gaba ɗayansa, akwai ko abin da ya baku mamaki a ciki, ko dama dai kun raba kafa ne guda biyu?
Kamar da na faɗa maka, musulmi muke, kuma mun amanna da abin da wannan hukunci Allah ya kaddare ya faru. Don haka abu ne wanda mun yarda da wannan hukunci kamar da faɗa maka, tunda ita ce kotu ta ƙarshe ga wannan. To kuma matsayin mu na musulmi dole mun imani da haka. Don haka ina kuma kira ga al'ummar mu da cewa su ɗauki wannan akan haka Allah ya kaddara, kuma yana tabbatar mu da al'ummar mu jam'iyyar APC da cewa insha Allahu za mu ci gaba da tallafa musu, za mu ci gaba da riƙe al'ummar mu, za mu ci gaba da duk wani abu da mun ka saba yi da tun muna gwamna a bisa ga wannan matsayi da Allah ba mu, za mu riƙe al'ummar mai Allah da kuma za mu yi duk wani abu wanda za mu yi su ma mu samu su samu gurabai domin ganin cewa su ma sun ci gaba da harka ta rayuwarsu.
Shi gwamnan na jihar Zamfara bayan wannan hukunci ya yi kira ga ku da kuka adawa da shi cewa ku zo ku haɗa hannu a ciyar da jihar Zamfara gaba, kamar yadda kai ma yanzu magana ka ta farko kenan. Kamar a yanzu me za a gani kenan bayan wannan hukunci, tunda kowannen ku kamar baki ya zo ɗaya yanzu?
Eh, to in Allah da za a ga ci gaba a jihar Zamfara.
Idan mun ɗauki maganganun da muka yi a cikin zuciyarmu tsakaninmu da Allah, to ina tabbatar maka cewa jihar Zamfara za a samu sauƙi kuma za a samu zaman lafiya. Don haka abin da nika ƙara kira gare shi cewa maganar da ya tabbatar ita ce a cikin zuciyar shi, kuma haka ya kamar tsakanin shi da Allah. Haka ni kaina, domin idan haka ta faru, to in Allah da jihar Zamfara za a samu natsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Don haka mu a shirye muke a koyo shi, kamar da na faɗa maka a matsayina na minista, a ko wani lokaci, duk da ana cikin wannan hidimomi na shari'a da sauransu, duk wata gudunmawa da ya kamata a kai Zamfara ta harkar tsaro mun yi ko muna iya ƙoƙarin mu. Don haka yanzu lokaci ya da za mu zo mu cire siyasa a gefe, mu taimaki al'ummar jihar Zamfara, mu taimaki talakawa da suka zaɓe mu kuma suka fafutuka sun yi ne domin su samu zaman lafiya. So yanzu lokaci ya da za mu zo mu aji kowane irin bambanci domin mu tabbatar da cewa jihar Zamfara ta samu zaman lafiya a gabaki ɗayan mu.
To ta ɓangaren magoya baya, kamar akwai yiwuwar nan gaba Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya sake tsayawa takara kenan, koko dai shi kenan ka haƙura da abin?
Wannan kuma hukunci ne na Allah. Allah ɗaya san wanda zai kai wannan lokaci. Don haka ba zan yanke cewa zai yi wani abu ba, domin Allah shi ya san gaibu, ni ban san gaibu ba, kai ma baka san gaibu ba. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, za mu riƙe magoya bayan mu, za mu ci gaba da tallafa musu, za mu ci gaba da mu'amala da magoya bayan mu, za mu ci gaba da kare mutuncin su da darajar su, da kuma duk wani wuri inda muka ga ya dace mu saƙala su in Allah da, domin su ma su samu dogaro da kansu, in Allah da za mu yi. A matsayin mu muna a nan Abuja, muna tare da gwamnati, insha Allahu duk wata dama da muka samu za mu tabbatar da cewa mun taimaki magoya bayan mu kuma mun saka su domin su kansu su samu su dogaro da kansu. Don haka magana ta ko takara ko ba takara ba, wannan Allahu alamu, Allah shi ya san gaibu, mu ba mu san gaibu ba. Allah ɗaya san wanda zai kai gobe ko kuma ma an jima. Saboda haka duk wanda ya shishigi ga Allah cewa zai yi kaza, zai yi kaza, to ya shiga gaban Allah wanda yake a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya kare mu daga shaitan.
Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To da gode, Allah saka da alheri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.